Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 56. Ta rasa me yasa take jin jikinta a mace, sai dai tana ganin kamar baccin da ta fara ne a jirgi bai ishe ta ba, shi yasa duk ta ji ta kamar wacce bata da lakka. Ganin hankalinta baya gare su ne yasa shi Ahmad din fasa yi mata maganar da ya so, ya ci gaba da hira da Dad har suka karasa gaban gate ɗin gidan Inna Fure. Suna zuwa, gateman ya buɗe masu, Ahmad ya shige dukkan motar tasa. Mira da ta buɗe ido sosai tana ganin yanayin garin Adama, ita ma ta buɗe motar ta fito. Karewa compound ɗin gidan kallo take. Ahmad ya ce, "Mu je mi Amira." Kallonsa ta girgiza kai, bata ce komai ba. Nan suka shige cikin gidan. Suna shiga kuwa Inna Fure na fitowa falon da murnarta, ta isa gaban Mira ta rungumo ta, faɗi take yi, "Oyoyo Amira, mutanen Kano, barkanmu da zuwa." Murmushi Amira ta yi ita ma da ta rungume ta, tana jin wani irin sanyi a ranta. Wai yau ita ce a wajen dangin mamanta. Dad ma fuskarsa cike da murmushi yana kallon su Inna Furan. Ta juyo kansu ta ce, "Bakano, sannun ku da zuwa." Yar dariya Dad ɗin yana zama kan kujera ya ce, "Muna godiya Inna Fure, da fatan mun same ku lafiya." Inna Fure na zama tare da Mira ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillahi. Ya kabar mutanen naka?" Dan murmushi Dad ɗin yayi, bai ce komai ba, sai dai ya tambayi Alhaji Kabir. Ta ce, "Ɗazun nan ya fita, yana ta so ma ya ga 'yar tashi, aka kira shi, amma ba da daɗewa ba zai zo." Dad ya ce, "Allah sarki." Ahmad ne ya tsoma baki da faɗin, "Inna, wai da ma Kanawa na halin Fulani?" Inna ce ce, "To aku wani abu ka gani?" Ta faɗi hakan ne tana dariya, shi ma yar dariya yana so sa ƙiyarsa ya ce, "Ai na ga baƙuwar tamu kamar Bafulatana, sam ta ƙi magana sosai." Ɗagowa Mira ta da mamaki tana kallon sa. Inna Fure ta ce, "Me kake ci na baka na zuba? Daga haɗuwar farko sai a yi ta zuba kamar kanya." Dariya suka saka har Amira ɗin na ta ɗan dukar da kanta. Masu yi wa Inna Fure hidima ne suka fara sauƙi kayan abin motsa baki a gaban su Mira. Fitar suke da wuya kuwa suka ji Salama Alhaji Kabir. Wajen Dad ya nufa da farin cikinsa, suka runguma juna suna musabaha. Dad ya ce, "Soja marmari daga nesa." Alhaji Kabir ya murmushi ya ce, "Injiniya, ka ɓuya." Dan shi ma Alhaji Kabir ɗin ya zauna, Mira ta zamo ƙasan kujera. A kunyace ta fara gaishe shi. Alhaji Kabir ya ce, "Matso nan tota, aikin zo gida." Mira dai duk ba dan ta sake ba. Ta isa gare shi tana mai dukawa da farin ciki, ya dafa hannunsa a kanta yana faɗin, "Sannu da zuwa dota, Allah ya miki albarka, ya ji kan Aminatu." Kowa na wajen amsawa ya da amin. Alhaji Kabir ya ce, "Iko Allah, kaga kama sak kamar Amina." Inna Fura ta ce, "Wallahi kuwa, ai haka Allah ke ikonsa." Shi dai Ahmad tun ɗazubinta yake da kallo kamar ya samu TV. Kiran sallah ne yasa Alhaji da Dad suka miƙe suna yi wa Inna Fura sallama za su masallaci. Bayan fitar su ne Ahmad ya matso inda su Inna Fure ɗin suke ya ce, "Mira, tashi mu je mu ma." Dagowa ce da mamaki tana kallon sa. Inna Fure ta ce, "Ina za ku?" Ahmad ya ce, "Gida mana su gaisa." Inna Fure ta kama haɓa ta ce, "Ahmad, daga zuwan nata ko hutawa ba ta yi ba fa sai fita. Ina laifin zuwa an jima ko gobe? A gajiya ma take, ya kamata ta yi wanka ta huta." Ahmad ya ce, "Ke kuwa Inna, wannan ai duk ba matsala ba ce ba, za ta yi idan ta je gida. Na san ma kila Asma'u tana hanyar dawowa daga Islamiyya, sai ta zauna ɗakinta." Inna Fure ta ce, "To na ki wayan naka. Amira, tashi na kai ki inda za ki huta, kin ji?" Ta kasa magana tana kamo hannunta. Zube hawayensa hannayensa a aljihu Ahmad ya yana kare mata kallo kafin ya ce, "Shikenan Inna, ina nan dawowa anjima." Inna ta ce, "Sai dai hakan." Nan ya fice ya ba su waje. Suna shiga ɗaki Inna ta dubi Mira take komai a sanye ta ce, "Amira, akwai wani abin da ke damun ki ne?" A ɗan firgice ta kalli Inna tana raba ido ta ce, "Ba komai." Ta yi magana tana washe baki. Inna ta shiru kafin ta ce, "To shikenan, shiga ki wanka ko za ki ɗan ji daɗin jikin naki." Mira ta gyaɗa kanta da murmushi kafin ta wuce toilet. Tana shiga toilet ɗin kuwa ta haɗa ruwan ɗumi, a hankali ta cire kayanta kafin ta shiga bahon wankan.
Limshe ido ta sannan a hankali fuskar Dr. Umar ɗin ta fara bayyana a gare ta. Buɗe ido ta da sauri tana ɗan jan tsaki. A hankali da haka ta gama wankan nata, ta fito da trolley ɗinta da aka kawo mata ɗakinta, ta buɗe ta samo wata rigar atamfa, riga da siket ta saka ɗinkinta ba ƙaramin fito da shape ɗinta yayi ba, har tana ƙara ganin kanta a madubi. Gashinta take gyarawa yana warewa saboda santsi, da ƙyar dai ta haɗe shi waje guda kafin ta kawo ɗan kwali ta ɗaura. Tana cikin fesa turare Inna Fure ta shigo da fara'ar ta ce, "Ashe hakin shirya ma?" Mira ta juyo da murmushi sosai tana duban ta ce, "Eh Inna, yanzu kam ta ji ƙwarin jikinta saboda shiga ruwan zafin da ta yi." Inna ta ce, "Yauwa, idan ki yi sallah ki sauko falo, ina jiran ki." Mira ta ce, "To Inna." A nan Inna Fure ta fice ta barta a wajen. Ita ma hijab ta saka ta yi sallah. Bayan ta idar ne ta nufi falon inda Inna Fure ɗin take. Juya plate ɗin gabansa yake yi tun ɗazu, ya kasa kai ko da spoon ɗaya a bakinsa saboda tunani. Momi da tun ɗazu take hankalce da shi ta ce, "Amir." Kiran nasa da Amir ɗin ya jawo hankalinsa. Su Daddy da ake ta mai da zance, kowa na faɗar abin da ke ransa. Dan ɗazu da ƙyar suka samu nasarar ƙwacewa daga hannun jama'a, ana ta tururuwar son hira da su. Dan ko yanzu ma dai akwai wasu da ke tsaye a ƙofar gida suna jiran fitowar wani a yi hira da shi, sun ki fita don Daddy sam bai son wannan tonon sililin ba. Amma daga baya da ya fahimci Sagir ne ya so yi wa Umar ramin mugunta, sai abin ya daina bashi haushi sosai, don shi da ya gina ramin muguntar shi ya rufta a ciki. Kallon Umar kowa yake, shi kuma yana kallon Momi da ta kira shi. Dan murmushi kaɗan ta ce, "Kamar baka jin daɗin zaman nan, ka je ɗaki na zan kawo maka food ɗin." Daɗi sosai Umar ɗin ya ji da abin da Momi ɗin ta ce, dan baki ɗaya a takura yake dama, sai dai to ina zai nufa shi da bai san kan gidan ba? Kafin ya yi magana ma Momi ta dubi Safna ta ce, "Tashi ki raka shi." Safna ta miƙe da saurinta ta ce, "To Momi." Nan ta zaga ɓangaren da Umar ɗin yake, tashi yayi a hankali ya dubi Daddy, ya ga shi yake kallo da murmushi. Kallon Abba da yake yi ta yi washe baki ya yi kafin ya bi bayan Safna ɗin da ta riƙo hannunsa. Sadiq tun a hospital ya wuce gidan su Mira ɗin don sake binciko address ɗin, sake binciko address. A bisa roƙon da Umar ɗin ya masa, ya so ma ya je da kansa, sai dai ya lura ba za su bar shi ya matsa ko ina ba. Suna tafe Safna na faɗin, "Ai ya Amir, kana gama hutawa ma zan ja ka mu zaga duka gidan nan kaga yanda yake. Zan sa ma Daddy ya mana biza mu bar ƙasar nan. Dole ka je ka huta ƙasar waje don ma ka manta da duk wani tension da ya taɓa faruwa da kai." Surutu take ta yi mai, sam bai amsa mata ko da ɗaya daga ciki ba. Hakan yasa ta juyo tana kallon sa, sai ta ga shi tafiya ma yake kansa a ƙasa, da alama hankalinsa yana wani wajen. Sakin baki ta yi tana mamaki, to ko me yake damunsa kuma? Kamata ya a ce ya fi kowa farin ciki ai. Da hakan ma suka shiga ɗakin Momin da ya ji kayan alatu, sai ka ce ɗakin wata budurwa ce, sai ɗaukar ido yake yi ga ƙamshi mai kwantar da zuciya. Dan shi kansa Dr. Umar ɗin bai san lokacin da ya lumshe idanunsa ba. Zama ya kan kujerar da ya gani doguwa daga can gefe yana ƙarewa ɗakin kallo. Safna ta ce, "Sai an jima." Gyaɗa mata kai yayi, ita kuma ta ja masa ƙofa. A hanya suka haɗu da Momi riƙe da basket ta taho da Umar abincinsa. Yana ƙoƙarin kunna wayarsa Momi ta yi knocking. Amsawa ya, Momi ta tura ƙofar a hankali haɗi da sallama. Tashi Umar ɗin yayi da sauri ya isa gabanta yana amsar basket ɗin hannun nata. Zuba masa ido ta cikin matuƙar ƙauna gudan jinin nata. Karan farko kenan da ta amsa sunan uwa ga ɗa namiji dan da bata san wannan karramawar ba. Tun tasowar Sagir bai taɓa karɓar abu daga gare ta da nufin tausayawa ko karramawa ba. Tura ƙofar ta bayan ya karɓi kayan, ita ma ta iso inda yake tana mai zama daga kan kafet. Ganin haka shi ma Umar ɗin ya zamo daga kujera ya zauna kansa a sunkuye, duk kunyan Momi ɗin yake yi. Momi ta ƙare masa kallo tsaf kafin ta ce, "It seems like kana cikin damuwa ko?" Da mamaki ya ɗago da kansa yana dubanta cikin wata irin soyayya ta ɗa da mahaifiya. Karon farko kenan a rayuwarsa da ya ga an damu da damuwar shi. Abin da ya daɗe yana son gani kenan daga Saratu, ashe ba uwarsa ba ce. Dan murmushi ya cikin son basarwa ya ce, "A'a Momi, ba abin da ke damuna, kawai ina tunanin yadda al'amuran duniya suke sauyawa ne lokaci zuwa lokaci. Ita ma murmushi ta sosai har har haƙoranta suka bayyana. Ta ce, "Amir." Amsawa yana dubanta. A hankali ta ce, "I'm your mother, right?" Gyaɗa kai Umar ɗin yayi yana murmushi. Momi ta ce, "Duk da baka taso akan wannan hannayen nawa ba." Ta damƙe duka hannayen nata tana kallo cikin ƙuna da zafin abin da Saratu ta mata kafin ta ci gaba da faɗin, "Zan iya fahimtar duk wani halin da kake ciki, damuwa ko aka san haka." Shiru Dr. Umar ɗin ya sunkuyar da kansa ƙasa, ya ji ta ce, "What is happening between you and Mira?" A razane Umar ɗin ya ɗago yana duban Momi, bakinsa na rawa ce, "Momi, wani ya ce miki wani abu ne?" Momi ta ce, "No, kawai ina hasashen something happened between you and her." Zuciyar Dr. Umar ɗin ce ta fara harbawa da sauri-sauri. Dan bai yi zaton hasashen da take masa ya kai haka ba, shi ya sanya ma ya rasa abin da zai ce mata, don ta kama shi dumu-dumu akan abin da yake ɓoye mata. Katse masa shirin ta da faɗin, "Ina so ka kwantar da hankalinka, Amir. Ka manta da duk abin da ya faru a baya, ka mai da yanzu kamar mun daɗe da sanin juna a matsayin uwa da ɗanta. Ka faɗa min gaskiya, idan ka faɗi aka san hakan ma ka sa a ranka zan gane." Cikin tsoro Dr. Umar ɗin ya fara ja baya, don gabaki ɗaya ya ɗauka ko Momi na da aljannu ne. Ya ji ta ce, "Bayan haka ma, ni ɗin da ka gani physiologist ce, duk da ba wani aiki nake ba, sai dai na ji takaicin karatuna da bai yi aiki a kan Saratu ba, saboda na yarda da ita in 100%. Samsam ban taɓa mai da kula ga yanayin reaction ɗinta ba. Duk wanda na yarda da shi bana negative thinking a kansa, but daga lokacin da na ji abin da ya faru, brain ɗina ta fara aiki akan kowa ma. So kaga, gaya mini me ya faru tsakanin kai da Mira." Ya buɗe baki zai yi magana kenan wayarsa ta hau ringing. Kallon wayar ya ga Sadiq ne ke kiransa. Kasa ɗagawa saboda suna magana da Momi. Ganin haka ya sa ta ce, "Ba friend ɗin naka bane ba?" Gyaɗa mai kai ya ta ce, "Ka ɗauka mana." Kamar yana jira kuwa ya ƙara a kunnensa. Ko jiran Sadiq bai ba ya fara magana, faɗi yake, "Yanzu me ake ciki, Sadiq? An samu address ɗin kuwa?" Duk ya magana da sauri sauri yana fatan a ce an dace. Cikin sanyin murya Sadiq ɗaya ce, "Sorry friend, wallahi yanzu bai tuna ba. Har ɗakin sa na shiga na taya shi bincike, babu wata paper, babu alamar ta." Tsaki Umar ya ja cikin tsantsar takaici, da alama ya fara mancewa yana gaban Momi. Faɗi yake, "Wannan wani irin rikitaccen mutum ne wai? Dan Allah Sadiq, ka sake caja mini shi, ka sake caje mini shi." Sadiq ya ce, "Don't worry, duk yanda ake ciki za mu yi magana." "Okay, so thanks," Umar ya faɗi hakan yana jan tsaki. Momi da bata san kan zancen nasu ba, amma still ba tare da shi still ta tare shi, bata tare shi da faɗin, "Wai har yanzu paper ce ba a gani ba?" Ta yi magana cikin damuwa, tana son ya saki baki ya faɗa mata abin da suke ɓoyewa. Cikin damuwa shi ma ya ce, "Wallahi kuwa, abu tun safe, kuma yau yau ɗin nan fa aka ba shi takardar, amma har ya manta." Momi ta ce, "Iko Allah, kamata yi ya caja ko da jikinsa ne, ko kuma ka kira wanda ya bashi takardar." Cije lips ya ce, "Da a ce zan samu nambar dad ɗin Amiran ma da da sauƙi. To ni ban da ita, Momi, gashi sun tafi Adamawa. Tun safe na kasa sukuni wallahi." Shiru Momi ta yi tana kallon sa. At last ta ji abin da ke damunsa, wato dai Amira ba ta nan. Shirin nata ne ya farkar da shi. Sakin bakin nasa da ya yi, tsabar ya shiga tension ya masa yawa, da sauri ya ce, "Momi, dama Amira ta je ganin gida ne." Can jan zuciya Momi ta ce, "Ta je ganin gida shine ka kasa sukuni?" Sun koyar da kansa, kirjinsa na harbawa. Miƙiya Momi ta yi ta ce, "Ka ci food ɗinka sosai ka ƙoshi. Yanzu nan zan je na yi magana da daddyn ku." Ta ƙarasa magana tana ficiya. Bin ƙofar yayi da kallo hankalinsa a tashe. Shi kam yau da alama littafin kundin ƙaddararsa aka buɗe. Ko da Momi ta fito waje, direct wajen Daddy ta nufa, domin har sun tashi a wajen an raka Abba inda zai zauna, duk da ma ya so tafiya suka riƙe shi. Yana shirin shiga wanka ne ta shigo ɗakin, fuskar ta cike da damuwa. Riko ta yana shafa bayanta, nan suka zauna gefen gadonsa. A natse ce mata, "Me ke faruwa na ganki cikin damuwa? Mu da ya kamata a ce an haɗa liyafar farin ciki." Momi ta ɗan yi murmushi kaɗan kafin ta ce, "Amir ne." Gyara zamansa sosai daddyn ya ce, "Me ya samu Amir ɗin?" Nan Momi ta faɗa masa komai akan rashin Amira. Sosai hankalin Daddy ɗin ya tashi.
Duk da ba su taɓa ganin Amira ba, amma a yanda Abba ke ba su labarinta ya sa suka ji ƙaunar yarinyar ta shiga ransu. Don haka ya ce bari ya yi wanka a san abin yi. Daɗi ne ya kama Momi, don haka ita ma ta bi bayansa suka shige toilet. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.